Hangen Dala ba shiga birni ba.
Babura da kuka saya wanda kuka baiwa ba su daɗe a cikin Kwankwasiya ba.
Kwankwasiya Media Forum ba za ta lamunci wannan ba.
Muna cikiyar ɗan majalisar ƙaramar hukumar Kibiya yau wata da watanni ba mu ga idansa.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala, shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan rashin samun daidaito tsakanin manyan jam'iyyun ƙasar nan dangane da batun haɗewa wuri guda domin dai nema wa Najeriya mafita a kakar 2027. Yanzu haka dai jigon jam'iyyar PDP Honorable AD Olafiso ya ce babu wata mafita illa dai dunkulewa tare da mara baya ga jam'iyyar PDP. Yayin ganawarsa da gidan talabijin na Channels, Olafiso ya ce duk wata magana da Peter Obi zai yi ba shi da makoma idan ba haɗewa da jam'iyyar PDP ya yi ba. Ko da dai yana nema wa jam'iyyar al'umma ne a gabar da PDP ke ƙara shiga cikin rikicin cikin gida, musamman kan abin da ya shafi shugabancinta, wato dai yadda kwamitocin PDP ke ƙara kasuwa zuwa gida biyu tsakanin ɓangaren Nyesom Wike da kuma masu rajin goyon bayan Atiku Abubakar. To amma jam'iyyar PDP na fama da wannan rikici ne lokacin da mabiya jam'iyyar APC ke cewa an ƙara wa daɓe makuba, la'akari da mukamin shugabancin filayen jiragen sama na ƙasa da aka baiwa shugaban jam'iyyar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kamar yadda Alhaji Rufa'i Raja Alkantara, tsohon manajan ma'aikatar ta FAAN, ke cewa.
Ba ƙaramin tunani aka yi ba da aka ɗauko shi aka ɗora shi a wannan matsayi, domin ana yi masa wani kyakkyawan zato ne na cewa shi game changer ne, domin lokacin da ya karɓi Kano a matsayin gwamna ya canja alƙiblar Kano. Sannan kuma in ka dubi irin project ɗin da yi a Kano gaba ɗaya, project ne wanda zaka ce nagartattu, wanda ko a Dubai in ka kalli wannan project ka san cewa an yi. Daga nan kuma tun da ya karɓi APC har izuwa yau ta goma shi take ko ina idan ta shiga sai ta buɗa. Don haka wannan matsayi ma da aka bashi, muna masa kyakkyawan zato idan ya je zai canja alƙiblar wannan wuri.
Ta wace hanya?
Madalla, airport a yanzu tana da matsaloli guda biyu. Ɗaya zai faɗu, ɗaya kuma ba zai faɗa a media ba. To shi wanda zai faɗa a media ɗin shi za mu magana a kansa, shine maganar revenue. Duk ma'aikatar da take da matsala ta revenue, to wannan ma'aikata tana cikin matsala ba karama ba, domin kuwa ita fa an kirkire ta ne domin ta ɗauki ma'aikatanta, ta biya su albashi, sannan su maintenance, ma'ana su gyaggyara kayan aikin su, har ma su ba da rara zuwa wata lalita ta gwamnati. To amma yanzu abin yana nema ya gagara, saboda me? Saboda yawan airport ɗin da ba sa kawo ko sisi sun fi waɗanda suke kawo revenue yawa. To yanzu kalubalen da yake gaban Ganduje, waɗannan airport ɗin da ba sa kawo ko sisi, yaya za a yi su kawo wani abu ko ma su riƙe kansu? Kuma wannan insha Allahu muna da shawarar da zamu bayar, domin shi revenue da kake jinsa ya kasu kashi biyu: akwai wanda yake ɗamfare da jirgin sama, akwai kuma wanda revenue ɗin ba ruwansa da jirgin sama, ko jirgi ya sauka ko bai sauka ba, to babu shakka za a samu wannan revenue. To na jirgin sama ba za ka taɓa shi ba, saboda wannan duk duniya haka yake, standard ne. Amma wanda yake bai ɗamfara da jirgin sama ba, wannan shine wanda za a iya yin wani abu a kai. Waɗannan airports ɗin da kake gani waɗanda ba sa kawo ko kwabo, ta wannan hanya ne za a yi bulldozing ɗinsu sosai, a tankwara su, dole sai sun kawo wani revenue.
To a matsayin ka na wanda ka gama aiki a matsayin janar manaja a wannan hukuma ta FAAN, kenan ƙofa a buɗe take dan ganin cewar ka ba da gudunmuwarka ga misali idan gayyata ta zo ma daga shi tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje?
Duk ɗa na gari ya kamata ya zama mai biyayya ga na gaba da shi. Ko ba ni da niyya, idan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ice zo, wallahi sai na je. Ai a jam'iyyancen ma idan kuka duba irin abubuwan da muke yi, su suke cewa ayi kaza, ayi kaza, umarni kawai muke karɓa, in muka karɓa kuma mu je mu zauna kuma zuwa sarautar Allah.
Alhaji Rufai Raja Alkantara kenan, shugaban ƙungiyar Operation Ruwan Ƙuri'a. Wanda kuma da shi ne za mu dawo jihar Kano tare da ɗaukar kalaman Honorable Lawan Sofa Gaya, wanda ke miƙa wata buƙata a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Gaya.
Ba zan gaza da wannan gwagwarmayar ta neman 'yancin ƙaramar hukuma, ta neman haƙƙin al'ummar jihar ƙaramar hukumar Gaya ba. Yau ma ga na dawo ina sake miƙa saƙona ga mai girma jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina miƙa saƙona ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Kabiru, duk.
Dukkanin mai ƙaunar wannan karamar kuma ta mu da addu'a ita da wannan gwagwarmaya. Wannan kujera da sakataren gwamnati da muke nema Malam Usman Adamu, tsohon dan majalisar tarayya, yanzu muka fara, ba kuma za mu daina neman ta ba har sai a buƙata ta biya. Muna roƙo, muna nema a gurin Allah, muna nema a gurin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, muna nema a gurin gwamnan Kano, dukkanin mai ruwa da tsaki a wannan gwamnati, musamman mataimakin gwamnan jihar Kano. Bara in ba ku wani ɗan gutsararren tarihi. Tabarakallah masha Allah, tabarakallah masha Allah. Wannan ita ce kalmar ta fitowa daga bakin Alhaji Yusuf dan Makoyan Kano, tsohon hakimin sarkin Gaya, Allah ya ji kansa, kuma kaka ga mai girma Abba Kabiru Yusuf. A nan aka haifi Abba a Gaya, saboda haka shi da kansa Abba ya ce tarihinsa baya cika sai ya hada da karamar hukumar Gaya. Wannan saƙon ba saƙon Lawan Sofe ba ne, sako ne na al'ummar karamar hukumar Gaya. Muna neman sakataren gwamnatin jihar Kano ga Malam Usman Adamu.
Lawan Sofa Gaya kenan, ɗan jam'iyyar NNPP. NNPP da yanzu haka za a iya cewa ta fara samun kusgunda, musamman wani rikici da ya balle a tsakanin mabiya ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum. Ko da dai dattijo Musa Magaji Gausu ya ce lokaci yayi da za su kawo tsari a wannan ƙungiya.
Ma waɗannan mutane mara gaskiya, marasa amana, waɗanda kullum ba su da aiki in sun je gurin manya illa su ɓata wani, ba su da aikin yi in sun je ma'aikatu a ba su kuɗi, in an ba su masu rena, ba su da aikin yi sai cin mutuncin mutane, manyan mutane masu daraja, masu mutunci. To yanzu ƙungiyar mu ta NNPP Kwankwasiya Media Forum ba za ta lamunci wannan ba. Abin da aka yi a baya ya wuce, amma yanzu duk abin da suka zo da su to mu za su tara. Musamman mun ji sun turo wani yaro yana taɓa mutuntaka na kwamishinan yaɗa labarai, wanda ba za mu lamunta ba, ba za mu yadda ba. Duk mutumin da ya zo ya ce zai taɓa mutuncin Ibrahim Abdullahi Waiya, to wallahi zai ci karo tare da mu, domin Ibrahim Abdullahi Waiya gogagge ne a harkar social media na duniya, gogagge ne a harkar jarida ta duniya, gogagge ne a harkar magana a kafofin yaɗa labarai na duniya. Don haka wannan yaro ka shiga tarkon da ba za ka iya fidda kanka ba, domin mu ba za mu ce wai ka zo ka lashe amai ba, sai dai mu kamo ka, ka gaya mana waɗanda suka sa ka, ka gaya mana dalilanka da ka zo ka faɗa haka. Duk mutumin da yake jihar Kano mai magana a kafofin yaɗa labarai, ko ɗan jarida ko ɗan social media, murna yake da gogagge ya zo, wayayye ya zo, wanda zai ci da harkar social media, kafofin yaɗa labarai, rediyo, talabijin, jaridu gaba, shine Ibrahim Abdullahi Waiya, domin ƙwararre ne shi, yayi an gani, ba ɗan yanka rake ba ne.
Malam Musa Magaji Gausu kenan, kuma nan gaba kaɗan za mu sake waiwayen wannan dambarwa, amma gabanin nan mun jiyo Abdulrazak Abdulrahman Sarkin Tuta ya shigo da sanya rigar kariya ga Honorable Muktar Umar Yarima, ɗan majalisar tarayya na ƙaramar hukumar Tarauni.
Na ji wasu 'yan siyasa suna ta hihu a ƙaramar hukuma ta Tarauni akan Right Honorable Muktar Umar Yarima, shi yasa ni ma na shigo domin in gaya musu wane ne Yarima. Shi Honorable Muktar Yarima da suke ta maganganu a kansa akan cewa babu abin da yake na ɗumama kujera sakamakon wani ɗan ƙanƙanin ɗan wani isani da shi tsohon ɗan majalisa wanda ya sauka ya yi musu. To kar fa su manta akan cewa shi Honorable Muktar Umar Yarima a ƙasa da shekara 1.5 ya yi empowerment ɗin da tun da muke samun 'yan majalisun tarayya ƙaramar hukuma ta Tarauni babu wanda i rabin abin da shi Right Honorable Engineer Muktar Yarima.
Anya ku mai sauraro ya yarda da kai, duba da cewa ga kafafen yaɗa labarai nan suna ta kwazanta abubuwan da shi tsohon ɗan majalisar yake aikatawa?
Haba, ai abubuwan da suke yi gabaki ɗaya rabin rabin kafan na Injiniya Muktar Umar Yarima. Domin me? Injiniya Muktar Umar Yarima shine ya raba mashina at least akalla kamar ƙwaya 200, ya ba da injin markaɗe akalla kamar guda 500, ya ba da kuma injin kekunan ɗinkina at least guda 400. To iya wannan ma an ka tsaya, banda abubuwan ci gaba da raya ƙasa da kuma haskaka unguwar mazaɓu iri daban-daban da hasken sola da i. To in aka dinga bijiro ma da wasu abubuwan, wasu ma ba su sani ba.
Dangane da mika kamar ƙudure-ƙudure gaban majalisar tarayya.
Alhamdulillah, daidai gwargwado memba yana.
To da yake Abdulrazak Sarkin Tuta ya gangaro da mu batun wakilcin al'umma, ya sanya ɗan ammani na Madobi ya shigo da kalaman ƙalubale ga wakilinsu na jiha a ƙaramar hukumar Madobi.
Wannan dan majalisar karamar hukumar Madobi, na rantse da Allah bai taimake ta ba, dama ba dan Kwankwasiya ba ne na asali.
Ko kai baka ga taimakon da yawa karamar
Ina Ko inda ya taimaki al'umma karamar hukumar Madobi za a ba so yake raba Kwankwasiya ya sa wuka ya yanka ta ya gididdiba ta. Tun da ya zo karamar hukumar Madobi ai mun yi yan majalisu a baya, mun yi Habibu Hassan Gora, mun yi Zubairu Mamuda, ya yi mana benaye kowace local government, kowace mazaɓu ya yi mata benaye guda 12. Me ya zo ya yi? Ka zo ka gaya mun gini ɗaya da ya yi, banda zuwa ya raba kan yan jam'iyya.
Ba an ce ya yi empowerment, ya taimaki al'umma karamar hukumar.
Ya kawo babura, amma ka je ka tambayi wanda aka ba baburan, duk sun mai mai da baburan, domin ya ebo matattun babura ya kawo. Kuma bai ke da naje ya turo dan aiki an mun taimako, da taimako ya taimake ni da ya aiko min da miliyan 1, lallai da ba zan bari gidan babana Masaudu a je ba a girka ba. Da ya bani miliyan 1 da ba zan bari gidan baba Nuri a kwana da yunwa ba. Da ya bani miliyan 1 da ba zan bari gidan baba Kako a kwana da yunwa ba. Da ya ban miliyan 1 da ba zan bari gidan baba Shawai a kwana da yunwa ba. Da ya ban miliyan 1 da ba zan bari.
Misali siyasa ake ko kuma gori ake?
Ba gori ake ba, an ce an ban kuɗi, ni kuma na ga iyayenmu a yunwa suke. Kaga ko da an bani ya zan ba iyayena a yunwa. Da na taimaki Ɗahir Manuwa, wallahi tallahi da ya ban miliyan 1 da na taimaki Ɗahir Manuwa. An samu maka aiki, baka da aikin, an samu maka ma aiki, ka ki ka taimaki yan karamar hukumar Madobi, ka ki daga musu.
Ɗan ammani na Madobi kenan, haka abin yake a wurin Adamu Hamdallahi Albasu wanda ke korafi kan jagorancin siyasar ƙaramar hukumar.
A madadin 'yan ƙaramar hukumar mu ta Albasu, wannan zaɓe da ya wuce a matakin ƙaramar hukumar mu ta Albasu, kowane zaɓe da aka yi jam'iyyar mu ta NNPP Kwankwasiya ita ta ci zaɓe 100% a ƙaramar hukumar Albasu. Muke da ɗan majalisar jiha, muke da ɗan majalisar tarayya, muke da ciyaman ɗin ƙaramar hukuma, mu muke da kamsuloli 10. Amma yau mutanen ƙaramar hukumar Albasu ba sa amfana dimokuraɗiyya, ba sa amfana zaɓin da suka yi, ba don komai ba dan akwai wani mutum wanda ake kira Kasim Batayya, wai shine jagoran jam'iyyar NNPP. Mutum ne wanda baya ƙoƙari kuma bayya wani abu dan a taimaka waɗanda suka biyo layin nan shekara 20 30. Kaga wannan ba zai yiwu a kira Kasim Batayya shine jagora ba. Mu ba mu yadda da Kasim Batayya ne jagoran mu. Ai duk inda aka san jagora wanda yake kishin yan jam'iyya ne, Kasim Batayya baya kishin yan jam'iyya. Sannan nake so da wannan in gode wa dan majalisar mu na jiha Alhaji Musa Tahir Hungu bisa ayyukan alheri wanda yake mana a mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Albasu. Alhaji Musa Tahir Hungu, ka ci gaba da wannan abin alherin da kake. In Allah ya zaɓe mai zuwa, Alhaji Musa Tahir Hungu, kujeraka sunanta kazarce, amma wannan dan majalisar tarayya Gali Tijjani, daga wannan karan daga ƙaramar hukumar ka ta Albasu za mu fara sauke ka daga kujerar da kake a ciki kafin ma a je ƙananan komin Albasu ga ya aji.
Adamu Hamdallahi Albasu kenan daga yankin Kano ta Kudu. Yanzu kuwa sai dambarwar da ke faruwa kan batun tsaffin 'yan takarar kansila na ƙaramar hukumar Kibiya, inda muka jiyo Sale Isiyaku Dirba ya shigo tare da bayyana cewa suna biyayya ga jagororin Kwankwasiya na wannan yanki.
Inda ka san tarihin wa'annan mutanen, ai dama tun tala-tala, dama tun tafiyar mu, ai sun nuna cewar ba tare muke da su ba. Domin lokacin da muka keto tafiyar Kwankwasiya, tun a wannan lokacin muka rinka zuwa muna saka suna warware mana, amma duk da hakan dai muka haƙura saboda sun nuna su suna tare da mu, muna tare da su, to bai kamata mu yakice su ba. Kuma ita siyasa bai yiwuwa kuna tare da mutum ka zo ka ce za ka yakice shi ka zubar da shi.
Amma fa 'ya'yanku ne ga misali.
Su waye 'ya'yanmu? Idan 'ya'yanmu ne, ai yanzu duba nan hall ɗin gaba ɗaya, yanzu akalla 'yan takara ga mu nan mun haura mu mutum 50 a cikin nan gurin. Su yanzu wannan magana da ke duka dukansu ba mutum ne ƙwaya shida.
Ai sun ce da yawun ku suka yi.
To da yawun suwa? Sai muke jin labarin a gidan rediyo cewa wai sun zo suna korafi. To da suke korafi?
Yin korafin ba wani abu ba ne ba da zai bankaɗo daidai a zuwa
Menene to menene abun da ba daidai ba? Ka je ka yo visiting a Kibiya Local Government, ka je ka gani me ke faruwa a Kibiya Local Government. Ka je ka gani, gashi ne yanzu a cikin wannan yanayin, ka duba dan majalisa, titina gashi nan ya kai motion, gwamna ya Gwamna wanda dan ina ruwa na dan majalisar tarayya, ni ban ma san shi ba, kai ka san shi.
na tarayya.
Ina magana ne akan ainihin memba na Alhaji Garba Shehu Fammar. Ina tare da Alhaji Garba Shehu Fammar, ina tare da shugabancin Alhaji Adamu Bata, ina tare da shugabancin Alhaji Awalu Abdullahi Tare, ina tare da shugabancin dukkanin daraktoci da kansulolinmu guda.
Ba wai ga Sale Isiyaku Darba ba, shi ma dai Aliyu Bala ɗan Ali shigowa ya da makamantan waɗannan kalamai.
Mu a matsayin mu na 'yan Kwankwasiya, ɗan Kwankwasiya baya yin gaba idawo baya in har Kwankwasiya kake.
Ko da ba daidai ake ba.
Insha Allah, an dai kana Kwankwasiya ba wani tsari ma da zai zo a ce wai ba tsari ne wanda yake kan layi ba.
Wasu sun ce wai yaran masu riga da stati ne waɗanda aka ba wa damar, ba su da suka cancanta ba.
Gaskiya a Kibiya Local Government duk wannan aka zaɓa da mu kanmu shauran 'yan takarkari wayannan muka yi takara da su, a har yanzu ba wannan idan Suka haɗu da wannan ɗinsa ɗan takarar kansilan su ba sa wasa da dariya, suna gaisa. Tun da ni a yau ma da zo nan gun sai da na gayyace su wani ɗaurin aure, kuma suka zo suka yi abin da ya dace a gurin. Tun da ni a matsayina na alwala mai sayar magani, so da dama aka ringa yawan gani ana kira na a guraren taro da dama, wanda su ɗan majalisa ko satin da ya wuce ma sai da muka je muka zauna da shi, sakamakon akwai ayyukan alheri da ya jiro a maza Famar, wanda wajen shekara 20 tun da ya bar ciyaman hanya ta lalace, ba a taɓa yin gara ba. Amma dawo wannan tasu suka zo da ɗan majalisa da ciyaman da shi kamsila na maza Famar, aka zo aka ƙaddamar mana da hanya, wani hanyar nan ita muke buƙata damun da a yi ta.
To amma Aliyu Bala ɗan Ali na wannan batu ne a gabar da Salisu Ado Kwaɗo ke cewa sun gaza fahimtar inda aka dosa a wakilcin ƙaramar hukumar Kibiya na majalisar jiha.
Muna cikiyar dan majalisar karamar hukumar Kibiya yau wata da watanni ba mu ga idan sa karamar hukumar Kibiya ba. To wannan dan majalisa ka fito ka dinga taimakon al'umma ka. Kalubale daga al'ummar karamar hukumar Kibiya, sun ce bawan Allah nan baya taimakon al'umma. Yau wata nawa akan karagar mulki, shekara ɗaya da kusan wata nawa, amma baka zuwa ka taimaki al'umma ka. Dukkanin yan majalisu kai koyi da su mana. Yanzu ka duba dan majalisar karamar hukumar Rano, wannan karan ne farin zuwa majalisar sa, amma ya bunƙasa al'ummar karamar hukumar Rano. Yanzu ka duba dan majalisar karamar hukumar Bunkure, a wannan karin ya fara zuwa majalisa, amma babu korafi a karamar hukumar Bunkure. Amma kai yau shekara nawa kana zuwa majalisa ta jiha a karamar hukumar Kibiya, amma baka zo ka taimaki al'umma ka ba. Ga koke-koke da al'umma karamar hukumar suke fama da shi, sun ce in sun ka kira ka a waya baka daga waya, sannan ka zo ka tinga taimakon al'umma, baka zuwa gidan daurin aure, baka zuwa gidan gaishe gaishe. To billahi allazi la ilaha illa huwa, ka dawo ka zo ka gyara, domin zaɓen ka na ga muke je ma karamar hukumar Kibiya. Wannan dan majalisa ya kamata ka fito ka zo ka barranta kanka da al'ummar karamar hukumar Kibiya, domin ka zo ka taimake su. Kowane dan majalisa ina taimako. Sannan magana kira a waya, sun ce in sun kira ka a waya baka daga waya, to ya kamata ka zo ka dinga daga su domin koki al'umma, saboda su al'umma karamar hukumar Kibiya su ne suka zaɓe ka kuma suka tura ka wakilci. Da zarar lokaci ya zagayo suka zo suka ce ba sa son wanda suke so, akwai wanda suka ɗauko suke so, wallahi tallahi an gama karamar hukumar Kibiya. Ka san kuma su al'umma karamar hukumar in suka ce suna yin ka, to fa suna yin ka. In suka ce ba sa yi, ba sa yi. To ya kamata ka zo ka taimaki al'ummar ka. A baya in an ce an ba constituency sai a ce wai ku biyu kuke rabawa. To yanzu ai gashi zamanin mai girma injiniya Abba Kabiru su ne, ina baka allowance ɗinka, ina baka albashinka, ina ba constituency ka, to ka zo ka taimaki al'ummar karamar hukumar Kibiya. In ba haka ba za mu shiga filin cikiya mu ce muna neman dan majalisar karamar hukumar Kibiya, yau shekara da shekaru ba mu gan shi ba.
Salisu Ado Kwaɗe kenan, shugaban ƙungiyar ba aro ba ɗani a yankin Kano ta Kudu. Yankin da muka jiyo Amina Aminta na bayyana cewa wakilcin Honorable Kabiru Alhassan Rurum kwalliya na ci gaba da biyan kuɗin sabulu.
Dole mu fito a matsayinmu na 'yan gwagwarmaya mu yaba wa Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum Alaska, jarumi, abokin tafiya, naman kan shinkafa, ana son ka ake ture ka, kaya aiki, kaya aike, Rano, Kibiya da Bunkure. Wala tallahi sai dai san barka, domin Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum yadda kake dukan jikin ka ɗanyen kara, wala tallahi al'ummar Rano, Kibiya da Bunkure babu abin da za su ce da Allah subhanahu wataala sai dai godiya. Kuma dole ne mu fito mu ƙara yaba wa aminin ka Sanata Kawu Sumaila, mutumin kirki, mutumin Allah. Kawu, kana iya ƙoƙarin ka dan ganin ka taimaki al'ummar Kano ta Kudu. Dan haka wala tallahi wa'annan mutanen guda biyu dole ne mu fito a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya mu yaba muku, mu jinjina muku, kuma mu ce muku waldan Rano, Kibiya da Bunkure ga Kabiru Alhassan nan Alaska, mutumin kirki, mutumin Allah. Yau ta dalilin Kabiru Alhassan an yi haji, an yi umara. Right Honorable Kabiru Alhassan, ta dalilin ka an yi gida, an yi aure. Don haka dole ne mu fito mu yaba maka Right Honorable Kabiru Alhassan. Ba wai jam'iyya ba, yau ko jam'iyyar kwankwala ta kada za ka ci zaɓe, balantana ma yanzu jam'iyyar nan yanzu ta ɗauki sai.
Amina Aminta kenan. Idan kuwa muka gangaro ƙaramar hukumar Kumbotso, Al'ona gurin gawa ya shigo da ya bawa shugaban ƙaramar hukumar tare da ƙalubalantar masu kawo musu tsaiko a wannan yanki.
Don in wa shugaban karamar hukumar Kumbotso godiya da shi da makarrabansa da kuma irin jajircewa da yake yi akan nemo wa duk ɗan karamar hukumar Kumbotso yancinsa da abin yi da samarin da mazajen har da mamatayan da aka mana masa jinjina da godiya mai tarin yawa. Bayan haka ina son tunatar da shi akwai wani wanda yake shine shugaban direbobi da wata ƙungiya wanda shi ba ɗan karamar hukumar Kumbotso ba ne, bai da yawo a cikinta, bai da hannu a cikinta, bai santa ba, ba abin da ya dame ta, amma ya zo ina katsalandan a cikin wannan tsari. Muna so mu sanar da kai taka tsantsan da shi. Mu da muke yan karamar hukumar Kumbotso da kakanni zuwa iyaye har zuwa kanmu har zuwa ƴaƴanmu, a ce wani taso kawai ya katsalandan a karamar hukumar Kumbotso, wannan ba daidai ba da shi ba. Wai shi shugaban direbobi ba ce shi mai laifi ne, yayi abin da iya cikin wannan tsari. Ni.
Ni ina daga cikin mutanen da ilan da mu da ya raba tashar kashi biyu, yayi gabas yayi yamma, ya karɓi kuɗaɗen mu ga baki ɗaya mu. Akwai Muntari unguwa uku shine ciyama, amma yanzu ya zo ya canja ya rantsar da wani. Akwai Sanabe, akwai Khalid, akwai Jinjiri, dukkan mu akwai Aminu, duk ga baki ɗaya rantsar da mu aka karɓi kuɗaɗen mu, ba rasir ba shaida ba wani abu ya riƙe. Kuma yanzu ya zo ya canja ya rantsar da wasu, kuma yanzu ya zo ya shiga cikin ƙaramar hukumar ina katsalandan.
Ali Ona gurin gawa kenan. A dai wannan yanki Abubakar Waradu Sheka ya shigo da faɗin ba rabo da gwani ba kan batun siyasar tsohon shugaban ƙaramar hukumar ta Kumbotso, wato Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa.
Tun da Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ya gama ciya ma karamar hukumar Kumbotso, har yanzu ba shi da nabi a jihar Kano. Bawan Allah nan ya taimaki mutanen karamar hukumar Kumbotso, ya gina gari, ya gina mutanen gari. Honorable Hassan Garban ƙauye Fara, billahi azim la ilaha illa huwa, a yau abin da kai a karamar hukumar Kumbotso kana ciya man baka karɓi gidan ba, Abba bai yi wa Gwale ba. Ko a yanzu har yanzu fa motar da Abba yake ya ɗauka bayar riƙe sun ake mata, ba sabuwa bace. Har yanzu Hassan Garban ƙauye Fara yana iya ɗaukar mota sama da naira miliyan 7, miliyan 10 ya ɗauka bayar. Duk baburan da Abba ya bayar har yanzu bai bada wanda Hassan Garban ƙauye bayar ba. Wannan rabal Hassan Garban ƙauye Fara, ka gina gari, ka gina mutanen gari. Har yanzu mai girma gwamnan jihar Kano, idan zaka taimaki yan jam'iyya, ka zo ka samu Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa ya gaya maka fobulolin taimakon yan mutanen yan jam'iyya. Domin me? Hassan fa mota yake ɗauka ya bayar, ya biya kuɗin karatu, ya gina asibiti, ya jihar asibiti, ya gina makaranta, ya gina makaranta, ya gina yan gari, ya gina mutanen gari. Wannan shine siyasa. Honorable Abba, na rantse maka da zatin Allah, abin da Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa mutanen karamar hukumar Kumbotso, in an je Gwale baka yi shi ba. Banda gada da aka yi, ita kuma gada akan hanya aka yi ta, ba gina mutane bace, ba gina mutanen gari bace. Mai girma Honorable Hassan Garban ƙauye Fara, dole sai mun yabe ka kirin abin alkhairin da kake, kuma akwai mega empowerment ma da yanzu Hassan ya shirya zai yi shi. Mai girma gwamnan jihar Kano, ana gina mutane, an ɗauko akuya, akuyar da za a ce za a bar a kiwo, akuyoyin da duk daga mai ciwon hanta sai wacce ta je leda, kuma an yi approval, an fitar da kuɗaɗe. To wannan abu muna so idan gaba za ka taimaki mutane ka zauna Honorable Hassan Garban ƙauye Fara.
Abubakar Waradu Sheka ɗan jam'iyyar APC. APC da Ibrahim Aragetso ya shigo da martani ga masu sukar Sanata Barau Jibrin.
Na ji Jafar Jafar akan magana Sanata Barau Jibrin, ba abokin ka ta bane, ba abokin rigimin ka ba ne ba, baya neman fitina na ga maka. Wace kana libi ka ce Ganduje ne saka, ko kana libi kan kokota ne saka. To da Allah Jafar Jafar ka dawo Kano in ka isa. An wani gari ne kai?
Amma Ganduje ba dan jam'iyyar ku ne ta APC ba.
Ko wai ta yi aka ce wai akan magana ya guma dala ka sani cewa Jafar Jafar ka sani cewa Barau ya fi ƙarfin ka, ba abokin ka ta ba ne ba. Wai ina ne garin ku? Ka fito ka dawo Kano in ka isa. Duk inda ka ce wallahi na ta kama mun kai. Kuma ka
sani a matsayin ka nawa misali zaka je ka ce zaka kama shi ga misali?
Sai mun je kotu da shi akan ya taba Sanata Barau Jibrin, abokin wata kan yaran gama saƙon tukuna. Dan wani gari ne? Dan Kamaru ne kai ko dan Nijar ne kai? Ka zo ka fito ka ban amsa. Ina tira Jafar Jafar ka ce yayi Sanata Barau ya fi ƙarfin ka, ba abokin wata ka sani cewa Barau dan takarar gwamna in Allah da shine gwamna in Allah da. Abba Kabir ya je kura ba wanda ya gama hannu ana ce ba ai ba ai ya
ba. Ko dai kaga inda al'umma suka wataƙila razana ku.
Ai ga maka oh dan majalisa an cire mai jan hula na kura garin mala, an karɓi mata a dala. Ina godiya nono tumi na karamar kuma Kabo, ina godiya Vodo na Gwale, ina godiya ciwo kaban karamar kuma Gwarzo Mani Koho, kuma ina godiya Baban Gandu ka darajar mutum Allah sallallahu alaihi wasallam ka taimaka a kawo wani babur a nan rediyo. Na sha wahala dan Muhammadu Rasulullah, kuma an dafaru kai mu cimo ba kayan aiki.
Ibrahim Aragetsa kenan. A ƙaramar hukumar Dawakin Kudu kuwa Nura Gamba Zaugarawa ne ya shigo da ya ba wa jagororin jam'iyyar NNPP.
Siyasar Dawakin Kudu za ta zama kammalalliya cikakkiya ba sai da Alhaji Rabi'u na Gwaggo, bisa ayyukan alkhairi da kuma tafiya da al'umma da suke yi, suna yi musu ayyuka na alkhairi na ci gaban al'umma. Sannan ina yaba wa ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu na majalisar jiha bisa ayyukan alkhairi da ike yi. Dama wannan ɗan gado ne, ya gaji ayyukan alkhairi, ya gaji siyasa, ya gaji jajircewa da mu'amala a gurin mahaifinsa Alhaji Rabi'u na Gwaggo.
Ina zargin da ake na cewa wai 'yan cikin gida wala Allah su suka fi amfani?
A gaskiya wannan tsari na Kwankwasiya tsari ne da dukkanin al'umma suke amfanarsa. Ayyuka na Kwankwasiya na gwamnatin jihar Kano ayyuka ne da dukkanin wani ɗan jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya ke amfanarsa.
Nura Gamba Zogarawa kenan ɗan jam'iyyar NNPP. NNPP da kamar yadda aka ji mabiyan tana ƙara shiga cikin ruɗani duba da rikicin ƙungiyar nan ta Kwankwasiya Media Forum. Ko da dai Honorable Falalu ɗan Santsi ya shigo da bayyana cewa lokaci yayi da ƙungiyar za ta ɗauki saiti ƙarƙashin Honorable Shamsu Kura wakilin talaka.
Ƙungiyarmu ta NNPP Kwankwasiya Forum Media Forum ba don komai ba saboda a halin yanzu tun da nake siyasa ma Ban taɓa ganin lokacin da Allah ya taimaki Media Forum ta samu shugabanni rantsatsu irin na yanzu ba. Domin a gaskiya fi sabilillahi, wannan tsarin da aka yi na Shamsu Kura a matsayin jagora da shi ainihin Alhaji Labaran Bage a matsayin ciyaman na wannan ƙungiya tamu Kwankwasiya Media Forum NNPP, wallahi azimu ba a taɓa yi ba, saboda mutane ne waɗanda yake ba azzalumai ba.
Ana ganin kamar tawaye kuke uwar jam'iyya tunda ta fi amincewa da tsagin can na sa Alhaji na Goda.
To ai ita uwar jam'iyya in ma ka faɗi wannan, wallahi ta riga mu ma shiga masallaci. Domin tun kafin a zo wannan lokacin irin abubuwan da ake yi na kunya shiru kawai suka yi. Domin ba za a ce kamar sun kunna wata fitila ba ta fitina wadda ta taso daga wajensu. Amma da aka zo ƙarshe ya bayyana, kaga kowa da kowa Allah wadai.
Falalu ɗan santsi kenan, to amma a wurin Alhaji Musa Abdullahi ɗan jam'iyyar APC ya ce babu abin da zai kawo sauƙi a wannan rikici illa dai gudanar da adalci ga kowa.
Alhajiji na Goda, muna roƙonka da kuma sauran makarabanka, wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne. Ya kamata a ce kun bai wa 'yan Kwankwasiya wannan suka sha wahala, su ya kamata ku bai wannan kuɗin. Kuma wannan kuɗi ba alhakinku ba ne, alhakin kowa da kowa ne. Idan ba sa ganin kuma Allah yana ganin ku. Saboda haka
Amma baba ya ana ganin ai sun babbayar, kowa an bashi, an ba wasu babura, an ba wasu kuɗaɗe ga misali, ba a ce san barka ba.
Ba a cikin Kwankwasiya nake ba, ba na Kwankwasiya, amma abin da aka yi ba daidai ba ne. Saboda haka kuma ina Ina kira da duk wani dan midiya, dan Allah dan Annabi ku daina haka.
aka yi na ba daidai ba, baba?
Manyan suna kallon ku, suna jin ku, dariya suke muku. Shikenan ku kuna kalubalanta mutane, ku kuma kuna cewa wasu suna cin zalunku. Saboda haka wannan abin da ake ba daidai ba ne. Haka aka yi a APC. Saboda haka dan Allah dan Annabi ku daina irin wannan, kuma ku nemi ku zauna ku bayo mutane hakkinsu, domin ba hakkin ku ba ne. Kuma wayannan babura da kuka saya na babu su cancanta ba, domin wanda kuka baiwa ba su daɗe a cikin Kwankwasiya ba.
To amma Alhaji Musa Abdullahi na bayyana hakan ne a gabar da Kwamarat Kabiru Situwari mun gado ke cewa har gobe suna biyayya ga tsarin Honorable Alhajiji na Goda, bisa yadda ya ce ruwan da ya dake ka shine ruwa.
Girma Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna godewa mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na ƙasa baki ɗaya, mai girma Sanata Shehu Muhammadu Rabi'u Musa Kwankwaso. Ina godewa mai girma shugaban jam'iyya na jihar Kano Malam Hashimu Suleiman Dungurawa. Muna godewa duk kafatanin waɗanda suke ba wannan tsari namu gudunmawa. Muna kuma godewa jagororinmu na ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Malam Alshek Alhajiji na Goda da ciyaman ɗinmu Alhaji Nura Bakonkwashe da sakataren mu mai girma Ali Gyara Hausawa da mataimakin jagora Ismaila Murtala Zawa'i. Muna gode wa'annan bayan Allah bisa yadda suke ceto 'yan midiya na jihar Kano daga cikin halin haula'i.
Ya za ku yi da kalubalen da ake jifan su da shi?
Alhaji, duk mutumin da ya kalli tsarin nan, ba a taɓa tsarin da aka fito aka yi kwandala aka yi taro aka yi sisi aka taimaki 'yan Kwankwasiya a jihar Kano sama da wannan tsari na Alhajiji na Goda. Ina so
kuma 'yan Kwankwasiyan ne da kansu suke korafin cewa fa wasu ba su san ma ana yi.
Ina so kuma in yi amfani da wannan dama in gode wa ciyaman na karamar hukumar Rimin Gado Malam Muhammadu Sani Salisu Jili, in gode wa ɗan majalisar mu na Rimin Gado da Tofa Malam Muhammadu Bello.
Comrade Kabiru Setuwari mun gada kenan ɗan jam'iyyar NNPP, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Yakubu Ibrahim Dogarai, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai. Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.